Assalamu alaikum. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 50. Sake ta dan uwaka. Sake ta kwana ci mutuncin kaɗan wofi mutumin banza. Janye hannun shi daga jiki na yi zuba mana ido. Haka Dada ta zo ta fincike ni tana murguɗa mishi baki. Hawayen da ya ciko mishi idanu ya shanye tare da kwafa kamar zai iya ɗaukar mataki ko za a ɗauki mataki ne. Ubana da shegin idanu kamar na 'ya'yan matsatsaku. Yana ji yana gani da ta yi wub da ni tare da ja mishi dogon tsaki. Kullewa yayi da bakin ciki a ran shi ya ce zan je aiki. Fitinanniyar tsohuwa kawai. Iya bakin ciki ya ji shi bai iya haƙuri ba ya biyo mu har waje dan Dada ta tsare ni da ido wai kar na mishi murmushi. Duk salon jan hankali ta ki bari na yi ko idan ya zuba min ido na kula shi. Addu'a Abba yayi mana yana rungume da Zarmina, amsar yar yayi tare da barin gurin ya kalle ni da ido gurin motar safa da ta kawo shi ya je ya hau. Shiru kowa yi tare da zuba min ido, ban damu ba na zauna a cikin motar da zai kai mu airport. Husna, ki gaida innarki, insha Allahu muna nan zuwa. Mai da kwallar na yi sannan na gida kaina domin kuka zan yi. Zama na yi cikin motar, Fatima da Maryam suka shiga kusa da ni. Sannan Dada ta shigo bayan ta gama zuba wa Ummi da Abba kashedin wallahi ku ja mishi kunne zan raka ta Aryafu matuƙar bai kai yar can ba zai ga tijara a garin Makka. Ni fa ina ɗaga mishi kafa shine zai raina ni saboda ina garin fiyayyen halitta, shi yasa nake share shi. Idan ya kuskura raina ya ɓaci sai na ci mutuncin kowa ba iya shi ba da kanshi kamar faranti. Kai ko mai su daddan kai muje an yi magana ka sanya mutane dariya. Ta juya kan Faiz da zai ja motar. Haka muka bar gidan da bata bar kowa ba har muka isa a gurin da za mu shiga cikin Arif muka haɗu da shi, shigewa ciki muka yi, riƙo hannu na yi, me kike nufi da ni? Me na yi miki da zafi haka? To wallahi kwana 5 zaki ba ta yin kwana 5 ɗin, wallahi ka fita idanuna ko kuma na zabga maka mari, wuce ke kuma ba ni yarinyar tun ban tara maka jama'a ba. Miƙa min yarinyar na anshe ta da sauri har ina sauke ajiyar zuciya. Sorry ya furta min a hankali sannan ya juya ya bar airport ɗin. Kasa tafiya na ina kallon bayan shi. Ki dallacen mu je ko jirgi ya tafi ya barki in dai wancan mai kwakwalan kan ne rankwan rankwan. Haka muka bar garin cike da kewar juna. Mu huɗu muka tafi. Kwancan cikin murna da farin ciki Dada ta isa gida tana ba su labarin irin wulakancin da ta yi wa Sadiq. Alhamdulillah mun isa ƙarfe 8 na dare. Mubarak da Abdul suka zo ɗaukar mu. Rasa bakin maganar yi ne ga kanne na sai kuka har muka isa gida. Ina ganin innar mu ko kuka da na yi tsananta. Karbar Zarmina suka yi aka shiga kallonta. Ɗakin Mubarak aka kai Faiz, Fatima da Amina ɗakin Maryam. Dare yayi dan mun gaji abinci aka kai musu, ni kam tunda na zauna saka innar mu na yi a gaba ina kuka na kasa yin komai. Mika min yarinyar sai na fara feeding ɗinta har ta yi bacci sannan na kwantar da ita. Nuna min ban ɗaki ta yi, na je na yi wanka da alwala na dawo na yi sallah. Ina idarwa ta ajiye min abinci, kasa ci na yi sannan na zuba wa Lulu ido wacce ta zo ta sumbaci kumatun Zarmina sannan ta ce min addar mu sai da safe Allah ya tashe mu. Na faɗa mata ina ba zan iya cin abinci ba, na yi mamakin yadda kuka yi nisa kwana bayan gidan ya ƙone. Gyara zama ta yi sannan ta fara bani labarin abin da ya faru. A ranar da kuka tafi gidan Yakumbo Salma sai babanku ya fita zuwa cikin gidan duba jikin Yawale. Ina shiga sai muka ji ƙarar motoci tunda suka shigo garin ƙofar gidanmu suka tsaya nan suka tara mutane wai su fito ke aka shigo kiranki baki nan sai ni ce daga Gaddafi. Shi ya fita ni kuma ina cikin gidan. Aikuwa suka rufe shi da duka, abin da ya fidda babanku daga cikin gida shi ma aka hada da shi. Sannan suka fito da ni aka jefe ni cikin motar suka kuma kona gidan tare da yi wa mutane gargaɗin. Sun yi tafiya mai nisa da mu kafin aka sauke mu aka kuma saka mu a cikin wata mota. Daga nan sai tsintar kanmu muka yi a wani gida. Mun sha wahala sosai. Watan mu biyu Allah ya kawo baban Aminatu ya fidda mu. Tunda na fito na yi ta jinya a nan ƙasar, daga baya kawai babanku ya ce ya fi son zaman nan ma kawai. Daga baya aka kawo sun Mubarak da Abdul tare da su Maryam. Alhamdulillah domin babu abin da muka rasa, gashi babanku yana sana'ar shi daidai gwargwado. Da fatan ke ma kina lafiya. Kaina a sunkuyi na fara bata labarin irin wuyar da na sha tare da halin da nake ciki wanda Ummi ta gaya mata matsalata. Shiru ta yi sannan ta ce min kwanta, idan Allah ya kai mu za mu tattauna akai, amma mijinki mutumin kirki ne, ki yi haƙuri da shi. Mun hirar kamar ba gobe kafin barci ya ɗauke ni saboda babanmu bai dawo ba.
Tarewa Sahurami fa dube shi da wata uwar kafaɗa kamar an sanya wa katako riga. Yaro ka yi sake domin wannan karan sai dai ka zungura da bana ba dai yar halal ba mara mutunci. Bai kula ta ba ya gaida Ummi da Ami da bana tana gefen shi. Good. Ki dalla can gunde kaniyarki saboda zagin mutane wani sabon filin kika samu.
Mungo Park ɗin ma ya ci kaniyar shi, yar banza da fuska kamar an murja taliya. Kuma wallahi ka kuma kawo mana ita gidan nan sai na zabga maka mari, dan ba zan lamunta ba, kullum sai an yayyafa ruwa saboda rashin tsarki. Ita kam da bana komawa jikin mijinta ta yi tare da makale shi idan ba ta saba ganin faɗa ba. Kuma Allah ya gani tsoron da take ji, idan ransa duk yayi dubu sai da ta bata mishi shi. Kuma ta shiga gaya mishi magana tare da ce mishi ai shi yayi asarar mace, wannan fuskar kamar an taka burodi. Nan ta gama kwashewa da bana albarka inda ta ce mishi ka yi a hankali, tunda dai ta ce za ta musulunta gwara ta musulunta, in ba haka ba. Abincin Ummi ta kira Siyama ta jera musu, ya ja hannunta suka tafi cin abincin. A hankali take ci tana gyaɗa kai, suna gama ci ta miƙe tare da tattara kwanukan. Daidai fitowar Dada daga ɗakin ta ce ke da bana, yadda ta daka mata tsa aiko ta sake kwanukan a ƙasa sai jin taras kake. Tsaki Dada ta yi sannan ta ce aikin banza, to ai baki san zafin kuɗin ba, ina zaki iya ke Zuhura, gashi maza kira min Ikilima. Karɓar wayar Ummi ta yi sannan ta fara neman layin, aiko aka ce mata user busy. Da suna ta ce man user busy. Baki ta yi cikin mamaki ta ce shi user busy din waye shi haka da ba zai bar ni na yi waya da autana ba? Duk da ran shaɓa ce yake sai da ya ɗago tare da zuba mata ido kafin ya ce ai shi ɗin user busy. Shiru yayi yana kallon fuskar ta, ganin yadda tashin hankali ya bayyana fuskar ta, to lalata kunne yake. Na zata wani abin tashin hankali ne yu Allah na tuba, ai mun sha ruwa tunda gashi nan na ga jikar Zuhura da Modibo, tunda na ga na sauran abokan wasan ka ai komai ya kare. Shiru yayi yana mamakin ta, ya zata zai ga tsoron mutuwa a fuskar ta sai ya ga san babu haka. Kamar ta san abin da yake tunani kenan ta ce mishi ka zata zan tsorata ne, to wallahi bari ka ji, ni nan an taɓa bari na da tsohon cikin kanwar ubanka kuma na haihu na bayan su. Ka zata ni fulanin bogi ce, ni nan fulanin tashi ce. Shiru ce tana kuma miƙa wa Ummi wayar. Tun daga ranar suka fara shiri sama-sama, ba shi zai hana ta sille shi idan ya yi mata laifi ba, ta kuma bi shi da gori ba. Tsakaninta da Dabana babu shiri don ƙiyayyar gaskiya take nuna mata. Washe gari kuwa Faiz da Amina da kuma Fatima suka dawo, na ci gaba da samun kulawa daga iyayena, sai dai kishin mijina ya hana ni gaba domin gana a gaban innar mu, amma abin takaici bana wani ƙara gaba. Sai da ranar ta fito min a mutum sannan na rage zafin kishi. Zai kira wayar Maryam su bidiyo call don ya ga ƙarshe, amma ni ko murya na yaƙi zai datsa kiran. Tunda na fahimci da ni ce baya son magana ta haɗa ni da shi, tuni na yafe shi na watsar. Idan na gama suna wayar yana kallon yar zan ɗauke ta kuma na hana kowa gaya wa innarmu. Bai taɓa zata zan mishi horon haka ba. Ya zata lokacin da nake kuka yayi min magana ne, yanzu wallahi na fi ƙarfin nan. Tuni na watsa shi a kwandon shara. A ɓangaren shi da Dabana ko matsalar ta ya hana shi sauke nauyinta, duk da yana yi amma ba sosai ba. Ƙarshe idan ya gama shi ya tashi zuciyar shi kamar za ta fito saboda amma ita kuma duk ya gata don jikinta tsagewa yake, illar infection kenan ta yi mata mungun kamu. Gashi jarababbe tun da yi wanka ya buɗe laptop ɗin shi ya fara bincike akan wani irin ciwo ne. Kar ku manta ilimi kimiyya ce da shi. Lokacin da ya ga dalilin da yake janyo cutar sanyi yayi mamaki. Nan tashi ya je ɗakin nan ya same ta tana susa har da hannu bibbi kamar mahaukaciya. A ran ta kuwa zagin Joel tare da tsine masa ya fi sau dubu. Da ƙyar da ita ya tasa ta a gaba har ban ɗaki ta yi sitbath sosai sannan ya sanya ta ta yi wanka. A ranar suka bar Maka zuwa Jidda. Ya kashe kuɗi sosai lokacin da aka gaya masa ciwon ta raɓe shi, amma zai iya kashe ta da wuri idan matsalar ta ta toshe mishi gaba za ta yi ko kuma ta shafi wurin ƙwayoyin halittar jikinsa. Kuma abin damuwar shine ciwon za ta iya harban wani, tsoron shi kar Husna ta ɗauka. Ga shi garin abin da bai kai a yi rigima ba ya sayo ciwo da hannun shi, ya ɗebo damuwar da tafi ƙarfin shi. Dan ya yi imani da Husna cewa za ta taɓa bari ya kusance ta ba. Haka suka amshi magani ba allurai. Shiru yayi ya zuba mata ido har suka dawo Maka washe gari. Ya suka fara zuwa ana masa alluran, sai dai da yake akwai ma mugun manufa a ranta, alluran kawai take amsa, ba ta shan maganin da kuma wanda za ta cusa a gabanta, kuma ba ƙaramin kuɗi ya kashe ba. Arne kenan ai, idan bata yi hakan ba ai bata cika arniyar ba, domin bakin cikin yin sallar shi take, kuma a hakan ba suke zaune. Ta yi alkawarin sai ta dawo da shi kan hanyar da ya sauka. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.